رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Cikin sarki wanda ya ƙaddara kawowar rayuwarmu a wannan wata mai daraja, watan Ramadana, tare kuma da ya karɓi rayuka na wasu kafi nai ko ciki nai, ba don wani laifi da sun kai mashi ba, ya ban mu kuma ba don wani abu da muka yi mashi ba, sai don alkawalin da ya ɗauka wanda baya sabawa. Malam wanda shine jagora na wannan tafsiri, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bashi lahiya.
Amin.
Ba don rashin lahiya ba, mun ji daɗi malam har ya dawo ya ci gaba da yin karatun shi. To sai dai al'amari na Allah maɗaukakin sarki shi ya kaddara, kuma muna fatar Allah ya ba malam lahiya ya dawo ya ci gaba da aikin shi. ‘Yan uwa, wannan wata na Ramadana wata ne wanda ya zamo mun ɗora ma kanmu cewa ba za mu karanta Alƙur'ani ba ko mu lizimce shi ba sai ‘yan watan Ramadana ya kama. Duk da cewa ya zamo wajibi ga musulmi ya zamo kullum shina da jimta da Alƙur'ani, domin rayuwa ta yi ba za ta yi kyawu ba, ba zai ji daɗin rayuwa ta yi ba matuƙar yabba aiki da Alƙur'ani mai girma. To alhamdulillahi, tun da har ya zamo wannan wata na Ramadana wanda shi ne aka saukar da Alƙur'ani ciki nai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril suna maimaita karatun Alƙur'ani cikin wannan wata, suna muraja'a. To mu sai ya zamo gaya duk watan Ramadana ya kama muna tarewa masallatai da makarantu da waɗansu wurare don mu tunatar da kawunan mu saƙon Allah maɗaukakin sarki. To ya ko zamo wajibi gare mu a samu canji, a samu gyara ga ɗabi'unmu da halayenmu. Idan muka lura, sunan da sun ka gabata waɗanda malam ya karanta suna tunatar da mu cewa matuƙar waɗanda aka aiko mu manzanni suka ƙi yin imani da manzannin nan, abin da yake biyowa baya gare su ba mai daɗi ba ne. To alhamdulillahi, mu kuma sai mu ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yasa muna taruwa duk watan Ramadana idan ya kama domin tunatar da mu wannan littafi na Allah da kuma saƙon da ya aiko manzanni da shiya, domin ya kasance tunatarwa gare mu, ya kasance kuma wajibi ne ko ya kasance wajibi gare mu abinda mun ka karanta cikin wannan watan ko tunatarwar da an kai mana cikin wannan watan ta kasance ta yi tasiri ga jikinmu da kuma mu'amalanmu da sauran ayyukanmu na yau da kullun kahin wani watan ya dawo ko kuma har wani wata ya dawo. Don haka insha Allah cikin tafiyar mu ta wannan karatun, kahin malam ya dawo ga aiki nai, abinda duk za mu zo gare shi to tunatarwa ce gare mu, za mu danka hannunka mai sanda domin mu dawo bisa ga hanya, ko Allah maɗaukakin sarki zai kawo mana sauƙin rayuwarmu. Muna cikin jarabawa matuƙa. Wannan jarabawa kowa ya san da ba ɓoye take ba. To kuma babu abin da zai sa mu fita cikin wannan jarabawa sai mun koma ga Allah maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma magabatanmu an jarabce su, sun yi mu imani, sun yi mu ba da gaskiya, sun yi mu ba da dukiyarsu da rayukansu, amma an jarabce su. Tunda Allah cewa ya yi, mutane suna tsammanin kawai zan kai sun ce mun yi imani shikenan kawai sai aljanna, kawai da ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah kawai sai aljanna, sai an maka jarabawa.
Allah ya rantsuwa ya ce wallahi mun jarabci waɗanda an gabanin su, lalle sai Allah ya bambanta waɗanda an masu imani na ƙwarai da waɗanda an makaryata. To Allah ka sa muna cikin masu imani na ƙwarai. Insha Allah za mu tashi yau suratul Muddathir. Wannan sura ta Muddathir sura ce wadda aka saukar da ita, sura ce wadda aka saukar da ita. Bai kawo sura ba ko bai faɗi sunan ko makiya ce ko madaniya ba. Ya makiya ce ko? Tayyib. To yake cewa summit hadhihi suratu alkarimatu bi surati almuddathir. Wagga sura an mata suna surar Muddathir, wanda ya lullubi. Liftitahiha bi hadha alwasf alladhi wasifa bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda ta fara da wannan siffa wadda Allah madaukakin sarki ya siffanta annabi mai tsira da amincin Allah da ita, inda yake cewa ya kai wanda ya lulluɓe, almutadassir, wanda ya lulluɓe. Waja'at tasmiyatuha fi kalam Ibn Abbas, ambata suratul Muddathir ya zo cikin maganar Abdullah ibn Abbas wa Ibn Zubair. Fa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala nazalat suratul Muddathir bi Makkah, ta sauka a Makka, makkiya ce. Amma da Abdullahi ibn Fud yana cewa makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ba'daha bi haythu hal. Abinda an makki duk abinda ya sauka kafin annabi ya bar Makka ya koma Madina, kowane gari ne. Shi ko madani abinda ya sauka bayan annabi ya bar Makka ya koma Madina, ko da cikin Makka ya sauka zuwa wajen umara ko hajji, to madani za a ce mai, saboda ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Wannan sura sakan nan kuma wa Ibn Zubair shi ma mithlu, wanda kuka Imam Sayyidi shi ya fitar da wannan. Hiya khamsun aw sittun wa khamsuna aya. Suratul Muddathir tana da ayoyi 55 ko 56, saboda sabanin qira'a shi yasa. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abinda kuma take karantarwa, ta'alimul akhlaqi lidda'i al-mundiri qabla an yashra fi da'awati ila Allah ta'ala. Kai kanka mai da'awa, mai wa'azi, kamin ka tai wajen wa'azi sai an karantar da kai a za kai. Dan in ka tai za kai ba karantarwa, sai ka tai kai ta shirme. Madadin ka kira zuwa ga Allah, sai ka kira zuwa ga kanka. Madadin ka kira mutane zuwa ku shiga aljanna, sai ka bi dan kanka magoya baya ku yi yawa. In ba ka ga kuɗin magana ba, to kowa kada ya ɗauka sai taka. To sai an maka training kamin ka je wajen wa'azi kai ma. To tana karantar da koyar da ɗabi'u na ƙwarai ga wanda yake mai da'awa, wanda an mai gargaɗi kamin ya shiga cikin da'awa ta ko wa'azi ne, shi ma a karantar da shi. Don hakan ga wajibi ne ga dukkan wani ɗalibin ilimi, kamin ya amsa sunan ɗalibi har ya ya ce zai yi wani abu, to ya zan ya zanna ƙarƙashin malamai, ya zamo shi ma an karantar da shi. Za mu ga abun ban mamaki yanzu ana ci da wuri, ci da gaugawa, da yaro ya ga ya ɗan taso ya fara samun wani abu, shi kenan kawai shi sai ya tashi, sai ya tashi makaranta, sai ya yi fam, sai ya sa kuɗi, sai ya buga da sai shi ke da kuɗi fa dinga shigowa. Daga nan yana ganin malami ne shi ma daidai yake da shi, malam na da makaranta, shi ma yana da makaranta, shi kenan an gan daidai. In ma ba a yi sa'a ba, idan tashi sai tashi ta malam cara kuɗin da za a ansa. Kamin ka ce kwabo ya ɗan sai yan mota hawa, malam na tahiya ta kasa ko da ɗan keke ne ko da mashin, haka sai ya ga yahi malam. To Hausawa kuna cewa ta yaro kyau ta kai ba ta ƙarko, da an taɓa tahiya za a ƙule shi. To ba ta yi ba, an wa gurin mu ƙahon laka, an ka ce a zagi a dawo ka tsaya ƙarƙashin malam. Malam Abdullahi ibn Fodi bai bar zuwa makaranta yana zama yana ɗaukar karatu ba ga Malam Usman ibn Fodi, wanda awwa ne sai ɗan Fodi ya rasu. Kaliba ta alifin da ya dan Malam Abdullahi ya yi, ba ɓangaren da bai shiga ba. Balarabin Sudan ake ci mashi, ba inda bai shiga ba, amma bai bar zuwa makaranta ɗaukar karatu ba har sai da Malam Usman ya rasu wa ne, sannan ya bar zuwa yana zannawa yana karatu gare shi. Bai cewa ni ma na kai ina ta alifi iri na za a ce in ta in yi karatu. Yau da ɗalibi ya ga ya je ya yi digiri, shi kenan ya bar makarantar islamiyya, bai koma zuwa. In littattafai yake zuwa yana karatu, da ya yi digiri bai koma zuwa wannan.
Ya wuce wannan wurin, ya yi digiri na boko. Da wannan kuma an ci mu da yaƙi na tunani kenan, Turawa sun ci galaba a kanmu. To shine ita wannan sura wa kayfiyatid da'awa, kuma tana karantar da yaya za a yi da'awar, ya za a yi. Fa bada'at suratu bi takrimin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Surar ta fara da karrama annabi. Me a karramawa a nan? Allah madaukakin sarki bai kira suna ne ba karara, bai ce ya kai Muhammad, a Allah, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe. Wurare da dama ba kajan Allah ya kira sunan ma'aikin Allah da sunan shi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Ba ka ya kira sunan shi. In ka ji ya faɗi suna nai, ba yana magana da shi ba ne, labari yaka bayarwa, kamar can da ya ce wa ma Muhammadun illa rasul. Kaga nan wani yana ba da labari ne, don an ce an kashe shi, ai ba abun abu ne ba, manzo ne an ka aiko, mutum ne irin manzanni gabani ne, su ma sun yi zo sun yi sako sun isa kuma sun mutu. To shi ma irin shi ne, amma dai in zai kira sunan shi bai faɗin suna ne karara. To shine ta fara da karrama ma'aikin Allah. Sa'annan wal amri bi iblagi da'awatir risala, sa'annan kuma sai ya umurce shi ya isar da da'awa ta manzanci, abinda an ka aiko shi to ya isar da shi, kada ya bari. Sannan kuma ita wannan sura ta zamu karantawa, wa wasafat yawmal qiyamati ar-rahib, kuma ta kawo mana sura ta siffanta mana yinin alkiyama, kamar a sa ma kaset kana kallo gashi ga hili. Ar-rahib, wanda an mai ban tsoro. Sa'annan kuma wa anzaratul mushrikina bi hawlil ba'd, kuma ta yi gargaɗi, ta yi kandaku ga kafirai da tsoro na ranar tashin alkiyama wanda za a shiga ciki ne, wanda saboda tashin hankali jariri ma zai yi hurhura. Ga yanzu idan ka ɗan shekara 35 da hurhura sai ka ce wanda ko lahiya yake. To jariri sabuwar haihuwa za a gane da hurhura saboda tsoron. Wa hawlul hashari afza'u kulli amrin idza du'iya ibnu adama lil hisabi. Tsoro na ranar tashin alkiyama ya fi komi da hankali idan an kira ɗan adam an ce to a zo a yi hisabi. Bincike za a yi, an ce a zo a yi bincike. Masu binciken nan mala'iku ne ba mutane ba, ba su amsar cin hanci, ba su da ɗan wani. Ko da azaba za a yi ga wani, su yin azabar shi an ibada gare su. Kamar yanzu a ce kana azumi, ka kai lokacin buɗe baki, an dafa maka shinkafa da wake da salad da cream da kwai da nama an aje maka. Yau da Allah zai ba abincin nan ba magana yayin magana ce kaɗan tausaya mani, ka ci kada ka tauna ni kware, kana ƙyale shi, ci za ka yi saboda an halatta ma shi. To haka su ma za su yi bincike, in an ka ce su ɗaure su ɗaure, ba za su tausaya ba. ثم تحدثت عن قصة ذلك الشقي الفاجر. Kuma a cikin surar kuma ta yi bayani, ta ba da labarin wancan marashin arzikin, fajiri kangararre, allazi mana'ahu Allahu malan wafiran, wanda Allah ya ba shi dukiya mai yawa, shine Walid. Allah ba shi dukiya mai yawa, sai dai amma kash, bai yi amfani da ita ba. Ka bar ganin an baka dukiya mai yawa, jaraba ka za a yi. Irin kuma yanzu jaraba da ke samun waɗansu mutane. Shi arzikin duniya kowane irin ɓangare akwai wanda an ka ware gare shi. Rayuwa ta duniya ko rayuwa ta ɗan adam kamar gangar jiki take. Kowane gaba na jiki akwai aikin da an ka bashi yayi. Ido an ba su nasu aiki, hanci da nashi, baki da nashi, kunnuwa da nasu, hannu, ƙafafu, kai al'aurarka da duburarka kowane nashi aiki. Idan an ka ce kai, amma dai an kwari dubura wajen aiki, ba ba ta aiki mai kyau ba, sai ka ce to bari a ce a daɗi ta ba aikin. Rayuwa za ta yi daɗi? Ba za ta yi daɗi ba. To sai Allah ya talice mu, sai ya ba wasu mulki, ya ba wasu dukiya, ya ba wasu ilmi, ya ba wasu talakawa. In babu talakawa, rayuwa ba ta daɗi. Kai mawadaci ka iya faskare da kanka, ka iya ma kanka wanki da guga, idan masan kai ka iya kwashewa. To sai ka ce ga talakawa nan, Ga talakawa nan, su yi muku wannan aiki, ku biya su. In kuma an yi kowa talaka ba mai kuɗi, kai ka hito biɗa aiki, na hito, wa zai mu wani aiki, wa zai biya mu wani? Ashe rayuwa a gauraya talakawa da mawadata hikima ce Allah ya yi. To kai mai kuɗi sai ka ce kai mulki haka so, ba kuɗi haka so ba, kai mulki haka so. To haka kuɗin sai ka kashe su ko ta halin kaka sai kayan mulki, kuma ba shi aka ce kai ba, sai kuɗin su ƙare ba kai mulkin ba, don ka tsaya inda an ka aje ka. To Allah ka sa mu gane mu dangana da inda Allah ya aje. Duk inda Allah ya aje ka gode, ka zage da muke ka bauta ma Allah ta wannan ɓangaren. Wani kuma sai aka bashi ƴaƴa da yawa, shi ko sai ya ce shi ba san ƴaƴa, da an haihu ɗaya biyu sai a ce to a je asibiti a tsaye da haihuwar ne. Sai dai kash, ba a yi maganin ƙayyade mutuwa ba, tunda in ka ƙayyade haihuwar ɗaya biyu ana na kwangwalo ko idan sun ka wuce kuma ka tsaye da haihuwar, to ya za a yi? Sai a koma ana nadama ko. Allah ka shiryar da mu. Sa'an nan kuma abun ga dukiya da ma, sannan kuma wa asharatan min albanina, bayan ga dukiya an bashi, kuma an bashi ƴaƴa maza 10. Kun san abin alfahari ne ga balarabi, abin alfahari ne a cikin ƴaƴa 10 maza. Shi kanshi Abdul Muttalib, mahaifin Abdullah, wanda shi kuma shine mahaifi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai alƙawali yayi ma Allah cewa idan Allah ya bashi ƴaƴa maza 10, saboda jin daɗi sai ya yanke guda. ‘Ya'ya maza 10 sai ya yanke guda. Sai kuma Allah ya bashi ‘ya'yan maza 10. Sai gashi ya koma yana mafarki, ana cewa cika alƙawari, a ce wani alƙawari, ka san wani ɗan adam ya manci shi alƙawalin da kace in ka samu ɗaya 10 za ka yanke guda, sai ya ce ya tuna. Babu addini a lokacin, amma sai ya ja ‘ya'ya ne guda 10 aka je Ka'aba don a yi ƙuri'a gawa za ta faɗawa a yanki a cika ma Allah alƙawali ne. Sai ta faɗa ga Abdullahi, wanda shi ne mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah ya same su da shi a ƙarami. Sai ya ce kai Abdullahi, a dai saki. An ka ƙara ƙuri'a ta ce Abdullahi, an ka ƙara ta ce shi dai. Ya ce to yanzu a bari a gama da dabbobi. Sai an ka jawo raƙumma. Tun daga raƙumi guda aka kai raƙumi 100 ana ƙuri'a, sai na ta ɗauki raƙumi 100. Ce to shi ke yanzu a je a yanka raƙumi 100 a ba Abdullahi. Da an yanka shi da ana haifar ma'aikatan sallam. Kamin wannan ma ai shi kanshi yana alfaharin cewa anabnu dhabihaini, ni dan dan yankakku ne guda biyu. Me yasa ake cewa haka nan? Annabi Isma'il shi ma da Allah ya ba Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il, shi ma ya yi alƙawalin in ya samu ɗa zai yanka. Shi ma an tuna mai alƙawalin shi na yanka ɗan da ya samu. Shi ma ya tahi ya ce mu ɗanai, ya bunayya inni ara fil manami anni azbuka fanzur ma za tara. Na yi mafarki ina yanka ka. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Sai yake ce waɗanda to yi tunani ni ka gani, ya abu tif almatu umar, babu kai abin da an ka umarce ka. Ɗa da uba aka shawara, uba ya mafarki, na ya mafarkin yanke ka. Ya ce umarnin Allah ne baba, yanke ni. An ka ta yi wajen uwa, shi ɗin aka gare ta, ya ce na yi mafarkin yanka ɗan ga Ubangiji ya ce yanka. Ta ce a ka yanka, Ubangiji ka shi adda shi, shi adda mu, ka ce ka yanka. Ɗan kuma shi an nan guda Isma'il, shi ma an ka ta za a yankawa, shi ma an kwantar da shi an yanka, amma sai Allah ya ɗauke shi ya kawo rago, an ka yanke ragon. Shi ne ma'aiki yake ce maka ne ana ibnu zabihaini, ni ɗan ɗan yanka kure guda biyu. Da an yanka Isma'ila da babu mutanen Hijaz yanzu, don nan shi a asalin su lokacin da sun katsina wannan wurin ko ɗaki guda babu. So to kun gani, ɗa 10 an ka bashi, ga dukiya, ga ɗiya guda 10. Sa'an nan kuma wa busida lahu fil aish, kuma an ka shimfiɗa mai, an ka yauta mai ga rayuwa ta ba matsala. Hukuma tana yi da shi, ga dukiya, ga 'ya'ya, daga ministoci sai kwamishinoni sai gwamnoni sai 'yan majalisa, duk ɗaya ne. Kai zo Allah ka samu haka yanzu yaya? Ai shi kenan, kai an kai ƙarshe. To madadin ya gode ma Allah sai ya butulce ma Allah, sai ya dawo ma sai ya ce da Qur'anin ma zai yi ja'in ja. Za mu gani cikin sura insha Allah. Lakinnahu qabala hadhihi an-ni'am, sai dai ya fuskanci waɗanga ni'imomin bil juhudi wal inad, musu, bai yarda da ayoyin Allah ba, kangara, ba zai bi Allah ba, Allah da ya bashi.
Yau ina yake? Yau ina yake? Ina ɗiyan? Ina dukiyar? Ina masu mulkin da ake ne? Duk sun tahi. To wannan wata da mun ka shigo na Ramadana, tunda har Allah ya sa mun yi tunanin mu rinka taruwa muna karanta littafin Allah matsayin muraja'a, kamar yadda ma'aikin Allah mala'ika ya ka zo mai ana muraja'a cikin Ramadana, to mu yi makan mu qiyamul layl. Abinda mun ka jiya na Alqur'ani, to mu zaga da muke mai aiki da shi. Don haka ba za mu mai da kai ko hankali wajen li'irabin nahwu ba, shi ya kamu ba, ko maganar balaga ba, ko maganar sarfu ba. Wannan magana ce ta malamai, a ba su wajen su. In kana so ka ji an ce nan wuri kaza an yi kaza an yi kaza, ko ma makaranta kaza nan wa da awa guda ko biyu ka koyi wannan. Amma muna muraja'a ne, yaya za mu yi mu tsira gobe alkiyama. Sannan kuma wa zakara jalla sha'anuhu kai fastahza bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ya yi bayani idan shi wancan kahiri ya dora izgili ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa kaifa tahamahu bi sihir, da ma yadda ya tuhumci annabi cewa annabi ai dan sihiri ne, dan sihiri ne. Fa anzarahu ta'ala bi saqar, shikenan shi ko sai Allah ya mai gargaɗi. Dama Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba za mu taɓa yin azaba ga wata al'umma ba sai mun aiko manzo a ta yi musu wa'azi, abin da kuka bai da kyawu ku bari, Allah ba ya so, a ta jan hankali da hikima da komi, kuma ba da tsauri ba, cikin hikima da lallashi. A idan za a ce a tahi wurin wa'azi da tsauri, ya kamata a ce an tai wajen Fir'auna. Amma me Allah ya ce ma Annabi Musa? Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Magana da a mai taushi. Shi ya ce ana rabbukumul a'la, shi ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma ya ce a ta yi mai magana mai taushi, mai yiwuwa ya wa'aztu ko ji tsoron Allah ya dawo, amma bai karyo ba. To shi ma ga abin da yayi, an kai mashi gargaɗi da wutar sakar. Thumma wasafaha, sa'an nan sai kuma Allah ya siffanta ita wutar. Wa wasafa zabaniyata aljahim, kuma cikin su da za mu ga yadda an ka siffanta mala'iku zabaniyawa waɗanda suke su suke tsaron wuta. Wa azaba ahlin nar, kuma yayi magana akan azaba ta ƴan wuta. Thumma zakara ta'ala al-abrara wa na'imahu. Kun ga shi kullum Alqur'ani ya kai in ya tabo dama ya tabo hagu, in ya ba ku labarin ga aljanna kuma sai a yi bayani kuma ga azaba. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. An hitar maka da haƙƙinka. In ka bi ga hanya dama ta yi, in ka bi ga hanya hagu ta yi, ba ta bullewa. Kullum haka za a baka. Don haka muke nan ashe kai ma mai karantarwa ko mai wa'azi, kai ma in ka zo wajen wa'azin ka dinga juyawa. Yau in ka yi wa'azin wuta, gobe kai na aljanna. Haka to kullum wa'azin wuta haka sai duka ba mutane tsoron addini, aka dinga gaurayawa. Sa'an nan kuma da irin ni'imar da an ka tanadar mu masu biyayya ga Allah. Wal mujrimina, kuma ya ambaci fajirai waɗanda aka kafirai, wa sifatihim, da siffofinsu. Wa khatamat sura, sannan sura ta cika bi bayani sababi i'radul mushrikina an tadhkira wal imani. Ta yi bayanin dalilin da yasa kafirai sun ka kau da kai, sun ka ki imani, kuma in ana wa'azi ba fuji. Kun ga a taƙaice Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya mashi rahama, ya tattara mana kanun labarai gaba ɗaya na wagga sura, ya faɗa mana kayan mu shiga cikin ta. Don haka za mu ɗora ganin wato kamar faifai ne, wani bayan wani, wani bayan wani, haka za mu gani insha Allah. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر.
Sallallahu alaihi wa sallam tace ya kai wannan da ya lullubi. Huwa nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa asluhu almutadaththir, shine muddathir.
Udghimat ta fi dal, an yi idgamin ta cikin dal, ai almutalaffif bi thiyabi, wanda ya lulluɓe tufahi ne, inda nuzulul wahyi alaihi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin saukar wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya je kogon Hira. Ga tarihi an gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kusan kai shekara 40 sai ya so ya ɗora yankewa daga mutane, sai yana komawa ta shi kaɗai cikin daji. Akwai wani dutse, Jabalu Hira, wanda yake cikin garin Makka ne, can wajen gari, akwai tahiya mai nisa. To akwai kogo ga dutsen, kogon nan da dutsen daga ƙasa in kace za ka hawa ne, insha Allah za ka yi awa guda ba kai cikin kogon ba. Amma ƙasa yaka tahiya daga cikin garin Makka ya tai wajen wannan dutsen, sa'an nan ya hawa ta cikin shige kwana 10 zuwa kwana 20 zuwa wata guda ya kai, ya ware daga cikin mutane. Ɗabi'un Larabawa da suka yi ba sha mai kai ba na jahiliya. To tuna cikin wannan kogo ne sai aka saukar mai da sura ta farko ta Alƙur'ani, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. A farko abin da mala'ika ya zo mashi sai ya ce mashi iqra, yi karatu. Sai ya ce mashi ma ana bi qari, ban iya karatu ba. Yanzu a ce ka kai shekara 40 baka taɓa koyon alifun ba'un ba, ko kuma a ce baka taɓa koyon ABCD ba, shekara 40, sannan a ce ma yi karatu, a ce sannan za a kai ka makaranta shekara 40. Ka san dai sai an yi wahala, sai malam ya sha wahala ko? Shekara 40 an kai ka makaranta wurin koyo, kuma sannan za a aza maka ɗan ba. In ma'an da ka yi da allo ne, a aza maka ba sin mim ara alif lallam haƙuri, a gama a dawo da wasu loli ba da wasali kasa ya ce bi bis ta daure sin, haka za a haka kai ƙarshen suratul Nas daga alamtar kai, sa'an nan a dawo a dora tashi. To sai ya ce mashi ma ana bi qari, in bai iya karatu ba, sai ya kama shi ya maci ya mai haka nan har sau uku. Na ƙarshe sai ya ce mashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Kun ga ashe da akwai wani abu wanda an muhimmi ga rayuwa ta duniya, da shi za a umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, amma da ni an ka umurce shi? Karatu, yi karatu. Abinda mafi yawa yanzu an ƙaurace maki karatu, an ƙaurace mai. Kowa da far shiga aljanna, amma yaya za a yi a shige ta? Shi an ba a son aje a koya, ba a son aje a koya. Na tabbatar da yau mutum bai tahowa ba takardar firamare har abin da ya kai sama, ka zo ka ci don Allah kana so a taimaka a baka ofishin ga idan na famset ne, a taimaka a baka shi. Yana yi wa sai a ce to wannan qualification gare ka, a kai dai wallahi kai bai kai dai shawa dai ya gaba ka, kana ganin shawa ka tana kuje da juyawa da kai, to me gare ka ba kai takardar komi. To ai ba haka nan aka yi ba, ko an yi ko sauƙi sauƙi da dama dama, to bari dai a yi maka doguwar taguwa a baka takulla ka tsaya bakin ƙofa, ya an ka zo ka ce ka ci mai gida ana sallama, ka ce ji ka na wani a cika ci ba ka za a yi shi ya yi karatu kai ba kai ba. To yanzu don Allah da kan zanna duniya ka ki karatu, karatun Fatiha ka tun kana goye ga bayan tsohuwa aka yi Fatiha da kai tana sallah, har yanzu kuma baka iya ta ba, baka iya ba. Amma duk wata kasuwa da ka ci ta Zamfara ka sani. To don Allah yanzu idan ka ce gobe kiyama an ka ce aikin da ka yi bai yi ba, da wa za ka kuka? Da wa za ka kuka? Bayan Allah ba a makara ba, ba a makara ba. Tunatarwa tana da daɗi. Mu koma makaranta, ko bayan azumi ya wuce mu koma makaranta, mu sai da za mu nemo makan halal. In kasuwanci kaka yi, ka san me za ka ci na halal, me za ka ba iyalanka na halal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo annabi da sura Iqra, don nan ba a ce ya gaya ma kowa ba. Bayan ya ga wannan abin da ya gani sai tsoro ya kama, sai ya dawo gida, sai ya ce mata ta ku lulluɓe ni. Abin da aka wa gudu ba a tsere mai ba, yana nan lulluɓe sai gashi an biyo shi, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe, qum fa anzir, tashi ka tai kai wa'azi. Yanzu ya zama manzo, yanzu an aike shi. Nabbi'a bi iqra wa ursila bil muddathir, yanzu an aike shi, tashi ka tai kai wa'azi da wannan sura. Shine qum, tashi, min madja'ika, daga wurin kwancinka, wa turki at-tadaththura bi thiyabi, bal lullubewa da tufahi, fa anzir, ka je ka yi gargaɗi, ai ishtagil Bil mansabi alladhi nasabaka Allahu lahu, ka miƙe tsaye da wannan matsayi da Allah ya ɗora ka gare shi, wa huwa al-inzar, shine gargaɗi. Mi a gargaɗi? Takhawifun nas, ba mutane tsoro, bin nari, da wuta, amma wa in lam yu'minu, in ba su yi imani ba. A wannan magana farko ya ce akhraj al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim fi sahihi fi bada'il wahyi ta Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da wahayi ya fara ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce fa bainama ana amshi, ina cikin tahiya, sami'tu sautan fi sama, sai na ji wani sauti a sama. Farafa'atu ra'asi, sai na ɗaga kaina, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa idha al-malaku alladhi ja'ani bi Hira, sai ga mala'ikan nan da ya zo mai ina cikin kogon Hira, sai ga shi jalisan ala kursiyin baina sama'i wal ardi, ga ya zanni bisa kujera tsakanin sama da ƙasa. Ba ƙasa an ka aje kujera bai zanna, a'a, haka ya tada kai, sai ga ya zanni bisa kujera. Sai ga shi farafa'atu, shi ke sai ga ya bisa kujera zaune. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya ce faji'tu minhu farqan, sai ni yo gida ina cike da tsoro saboda ganin wannan mala'ika. Faraja'atu, sai na dawo, fa qultu, sai na ce wa iyalina, zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Shikenan fadassaruni, sai sun ku lulluɓe ni. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓe, qum fa anzir, tashi ka je ka yi gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ubangijinka ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, tufahinka ka tsalkake su, ko kuma zuciyarka ka tsalkake ta. Wa hiya al-awthan, su ne gumaka. Qala, ya ce thumma tataba al-wahyi, to daga nan shi ke sai wahayi ci gaba da zuwa. Yanzu tsoro ya ɗebe, muna gane kowa ne, dan muna san matsayina. Sai wahayi ci gaba da zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa, inda yake cewa ka je ka yi gargaɗi ga wuta in ba su yi imani ba. Shine yake cewa kama fi qaulihi ta'ala wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Duk da game da gargaɗi kuma da an ka ce ka je ka yi wa'azi, sai an ka ce ka fara da dangi, danginka na kusa. Doka da gida ta ka farawa, ‘yan uwa, tunda su ma suna bautar gumaka, to a fara faɗa musu gaskiya, an ɗebe musu haƙƙinsu. A yau duk ka samu wani abu da gida haka farawa, ko dukiya ka samu, ko takara za ka yi, sai ka fara bin ‘yan uwa, to jama'a zan yi to takara fa, ku mara mu, ku faɗa mutanen ku zan tsaya takara, kowa dai, kowa dai. To shine yake cewa kai ma danginka na kusa gargaɗi, da kuma inda Allah yake cewa wa anzir bihi alladhina yakhafuna an
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah ya ce wa anzir bihi, kai gargaɗi da shi Alqur'ani. Suwa za ka wa gargaɗin? Alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, masu tsoron, waɗanda ke jin tsoron a tadda su, a tara su gaban Ubangiji. Shi wani bai jin tsoro, amma cewa ya kai ba ni na gobe ga Allah. Shi wani fa ya kai a bashi na alkiyama ya ci. Wani cewa haka daga duniya sai Kaduna, ko ba sai lahira ba. To hakan ga a bashi ya ci shikenan, ba ni Allah ya san ba. To gargaɗin ba su za awa, waɗanda suke jin tsoron a tara su gaban Ubangiji, ya zamo laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi, ba ku da wani mai ceto, ba wani majibanci mai kare su. Wanda yake jin tsoro kenan, ashe wanda ka jin tsoro Allah shi ɗai wa'azi ka amfani idan an yi mashi. To sai Allah ya ce a yi musu gargaɗi la'allahum yattaquna, ma'ana liyattaqu, a yi musu gargaɗi. Ka kenan ko kana da imani kana da buƙata a sabunta maka shi, kamar baturinka ne yayi laushi yayi sanyi, sai a je a caza shi. Wa'azi caji ne za a yi ma kamance, ka san abu amma kamance, to a tuna maka. Don da ma Allah cewa yayi a yi wa'azi, wa'azi na amfanin wanda an mumi.
To in kana da imani, in an kai maka sai a tuna maka. In ka yi nuhin wani abu shikenan. In kana ganin cewa yanzu ga azumin ga ya kama, ko gero kunu ba da shi. Haka nan ma na tashi ko da aka ce an ga wata ne dai sai dai shiga cikin abu. To in kana ganin ai gidanka kake zanne, gidan naka ne, kuma gidan lahiyar ka lau. Ka je ga asibiti, wannan can an daura kawa ta sama, ta yi sati guda ɗaure, wata ta yi wata guda, an sa ƙarfa an sussuka a kafar, an ce gada ya motsa. Wani ciki ne an fashi, an ce ga a bashi ruwa ya sha. Wani ma gida ne an ƙone, an koro shi da mata ta yi da ɗiyan, kowa ya kama gaban ki, babu wanda ya san inda an kai. Ko yaushe idan kana ganin cewa Allah bai maka wani abu ba, dibi na ƙarƙashin ka. Akwai tarihin da aka bayarwa ga wani littafin Hausa wanda wani yaka cewa shi ciya ta yi mai yawa, a a kashe shi, talauci ya yi mai yawa. An ka zo da sarki yake a kashe shi, talauci ya yi mai yawa, ya huta a duniyar ka. Cikin waɗanda aka faɗa sai wani ce, Allah ya taimake ka, ina son warki ne in an kashe. Sai ya ce, at ina ma da abin da wani ka sauke mutuwar na fasa a bari. Ko a kake game da sha'anin duniya na rayuwa, ka rinka kallon na ƙasa gare ka, kahi wani, kahi wani. Amma ga sha'anin ibada, rinka kallon na sama gare ka. Wani kullum sai yayi karatun Alƙur'ani, in ya dawo sallar asuba, in yayi azhur sai yayi, in yayi la'asar, in yayi magariba, in yayi isha'i, kullum sai yayi. Kuma kullum sai ya tada binin naira 50 ya bayar sadaka. Kila kai ka shi ƙari. Kullum wurin aikin ibada kallon wanda a sama da kai don ka cin mai. Ba cewa a to an yi wani ni ma da ina ma samun jami'i wani lokaci na asuba. Ba kullum dai abban samu, amma ina samun wata rana. To ba haka ya kamata ka zama. To wanda za a yi ma wa'azi ya amfane su, masu tsoron Allah, masu tsoron a cikin suran alkiyama. Sannan kuma Allah yana cewa wa anzirin nasu yawma ya'tihim al'azab.
وأنذر الناس.
Kahin a zo nan kun ka ce malakum min zawalin, kuna nan sai dai a kashe tsohuwa akan bakanta, ba ku bari. Yanzu kun ce kwa ko wace duhu. Yanzu kun ɓace magana da kun kai ta farko kenan. Wasa kantum fi masakin ladina zalamu. Sa'annan kuma kun wuce wuraren waɗanda sun kai zalunci, kafirai da kun an halaka gabanin irin Adawa, Samudawa. Har yanzu akwai kufan ginukan ku yana nan, kuna bi kuna gani. Da nan an yi daula, da an yi mulki, da an yi mi. Akwai irin daular Faris da Rumawa, kamar yanzu a ce Amerika da Ingila da Faransa. An yi dauloli da sun kauce, an rushe su ba kowa. Idan kuna kallon social media, kuna ganin ana tono waɗansu tukane, ana tono waɗansu turbuɗoɗi da an kai shekaru miliyoyi da sun kauce, miliyoyi da sun kauce. An yi al'umma, sun yi arziki, sun yi zinariya, sun yi azurfa, sun yi zubartar, sun yi yakutu, sun yi murjani, sun yi ƙarshe in za a mutuwa saboda keta, sai a sa dukiyar cikin tukunya a yi gina a turbuɗe ƙasa don kada wani ya amfana. To kai kuma ka zo ka sai hili ko gona kana gina, sai ka isko tukunya, kana buɗawa sai zinari, sai kuwa. Ko? Ai mai ai da wuya a yi kabbara. Da wuya a yi kabbara, sai dai kuwa abin nema ya sa. A to ka tono tukunya da zinari, kuma ginin ka sai abunka, naka ne ko gonarka ce. Shekarun da sun ka wuce aru aru nan gonar taka, gidajen wasu da sun ka zanna sun wuce, ƙasan nasu sun koma ƙasa. Inda kai ma ka taho na ƙarshen zamani. To shi ne sai yake cewa kuma kun bi waɗanda sun ka zauna, kuma idan mun kai musu kuma ya bayyana da kun gwada mun kai musu. Allah yake cewa wa darabna lakum al-amsal, mun buga muku misalai. Kun ga waɗanda sun kai abun ƙwarai ga makomarsu, miyagu ga makomarsu, duk kun gani. To shine sai ya ce wa rabbaka fakabbir, kuma ubangijinka ka girmama shi. Azim an shirki, an ishrakil mushrikina, ka girmama ubangiji daga barin shirkan masu shirka. Kai kakkai shirka, kai hani daga aikata shirka. Wasu ya maka fatahir, haka tufahin ka tsarkake su anan najasati, daga najasa, au kasirha, ko kuma ka takaita tufahinka, wando da tsaya bakin kwabri ko bakin ijiyar kafa. Haka ce a an ka auna cif sai an kai sai ka taki kasa saka ce to yayi, ai yadin ka ne, ya zai ma ƙaramin kaya, i yadin ka ne.
Kai kuma bawan Allah ne, kuma don bauta Allah ya yi ka, kuma sai ya ce in wando ka wuce ije kawai in kai bautar bai zo. Wace riba ka samu? Ka samu kuɗi, ka yi ɗinki son ranka, ka mutu ka koma Allah ya ce bai anshi ibadar ka ba saboda ɗokin da ka yi. Da me ka ci riba? Akwai riba? To shi da sai ka cewa to wayan ka tsarkake su daga najasa ko ka takaita su, khilafa jaril arab thiyabahum khuyala, sabanin abin Larabawa suke yi na jattafahi ƙasa saboda girman kai da takama. Shi babban mutum ne, yana da iya alkebba na jan ƙasa, babba ne. Kakka yi haka da faruba ma a sa har najasa. Sau da yawa idan kana jan wando ƙasa ko riga, ka zo ka kwashi najasa da ita, kuma kai ga ba mace ba, mata ne an ka ce fasaki zira'i yana jan ƙasa. Don wata ta kawo koke wajen ma'aiki da an ka ce mu mata in suna tahiya hijabin ku da ka zuba ƙasa ya zama bakin kamu daga wanga yatsa zuwa wanga ya zama yana jan ƙasa. Sai ta ce in muna tahiya za a dinga ganin kwabrin mu in mun ka shura, in mun ka sake wato zira'i ta guda. Yace to babu da yake saki zira'i guda, wai hijabin da zai zube ba ƙasa mai jan ƙasa ya zama zira'i guda na mace. To ita idan ta taho inda adda najasa in ta ja ta wuce can gaba inda ba ta ja, in ta yi sallah sallah ta yi, don cewa an kai ta ita umarni an ka bata. Amma sai an kai aka yanzu mata sai su yi tuwahi bakin kwabri saboda a galalar da sun ka ɗauro. Maza kuma sai a yi wando sai an take har ƙasa saboda cikar gayu. Wai in ma haka ɗinka bai kai can ba ya tsaya bakin igiyar ƙafa ko bakin ƙuri, sai a ce wayo na ƙadar shi ne ya aro, ko kuma a ce masu tuka ƙetare ruwan, wai ƙilan jayewa kai ya ƙetare ruwa, to su tuka ƙetare. Duk izgili aka yi shari'a, wannan bai dace ba. Eh, akwai shi malamai da to Allah ya kare mu. Sannan ne cewa kuma ana ce mu zuciya fiya. Sabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, ya tabbata cikin hadisin da Bukhari ya fitar da Muslim, an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala. Allah baya kallon wanda ke tufahi ne don takama. Duk wanda ka jan tufahi ne ƙasa saboda girman kai, to Allah bai dibi ne. Yanzu ko da a ce a ma'aikatarka kayi laifi, an kai ka ga babban ku, an ce ya ce kan ma bai son ganin ka a kawo, akwai bayani. To balle Ubangiji ka ce bai son ganin ka, bai kallon ka. Duk wanda ka jan kaya ne suna jan ƙasa, Allah ba zai dibe shi ba in yana yi don girman kai. In yana raguwa ka je a rage maka yahi don ka samu aikin kada Ubangiji za shi. Wa fi Sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fi an-nar. Shi kuma yake cewa duk abin da ya wuce yayi ƙasa ga idon sau na gyabto da ake sawa, galibi su suna sa gyabto, wani zane ne wanda ake ɗaurawa mai kamar buje aka yi ne, to sai suna ɗaurawa su Larabawa, mu kuma muna sa wando yanzu. To duk abin da ya wuce ijiyar ƙafa, in dai da gangan kai yi ran girman kai, to wuta yayi. To kyallen za a kai wata koko wanda ya sa kyallen, kyalle yayi laihi ba shi yayi laihi ba, tunda an ce ma asfala min al-ka'abaini, abin da ya wuce idon sa, to ai kyalle ya wuce idon sa, to shi za a kai wa wuta, wanda ya sa shi za a kai wa wuta. To alhamdulillah, azumi ya zama alkhairi gare mu, mu taru mu tunatar da kanmu abin da muke aikatawa mara kyawu mu gyara in muna so Allah ya anshi aikin mu. Shi kanshi azumin ai cikin ibada ce muka yi, ko muna son Allah ya anshe ta. Kuma cikin ayyukan ibada babu abin da ya kai darajar azumi, wanda shi ba a ma ce ga lada ta ba. Sallah an ce in kai cikin jami'i za a baka daraja 27 ko lada 25 ko. To shi kuma Allah cewa yayi azumi nauni ni ɗaya sa abin da saka, saboda sirri ne. Idan ka ɗauki azumi ka shige cikin ɗaki ko ka je hotel ko ka tai wata ƙasa, abin da wasu ka yi yanzu da an kama azumi za a ga sun wannan sun kuma ƙasashen waje, wasu sun yi America, wasu sun yi Ingila, sun yi Dubai. Shekara 2 da ta wuce ana corona, an hana kowa zuwa ko ina, sai gashin baki ya murɗe, babu halin a bar gida a tai wani gari, dole a yi azumi ana gida, ba a cewa ba. Amma wasu ba su iya fita waje, ba su azumi sai ana gobe zabi, sai kawai a tsaya sai a dawo gida, ana muna Alhaji ya dawo. Allah na ganin ka. Shi yasa ya ce azumi shi ɗai zai ba da sakamako ne.
Bai ce ga lada ta yi ba, ya ban kai ne sani. Wato zai fa to muna cikin magana hadisi ko shine yake cewa wa fi riwaya wa fil Bukhari qala man dara thawbahu kuyala, duk wanda ya tafahi ne ƙasa saboda girman kai, lam yanzurillahu ilayhi yawm al-qiyama, Allah ba zai kalle ranar alkiyama. Qala Abu Bakr, to ga masu yi don Allah. Da annabi ya huɗu ga magana sallallahu alaihi wa sallam, sai na Abubakar Siddiq sai ya shi ya tashi, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna shiqqai izari yastarhi, wato ɗayan ɓangarorin gyabto na ina ɗan sassautowa ƙasa, in na ɗaura sai ya ɗan zazzalo gehe guda. Manta shi na cikin shi an mutumin farko da an ka fara wa bishara da aljanna. Sadda annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika ya zo ya gaya mai cewa cikin sahabbanka akwai mutane 10 dukansu ‘yan aljanna ne, sai ya ce ban san su ba, ban san su ba. Ka ce ka je ka zauna za a gan su. Shi ya fara zuwa, sai na Abubakar ya fara zuwa, ya ce mishi albishirinka, Allah ta haɗa maka wata da aljanna. Ina nan sai ga Umar, shi ma ya gaya mai. Ina nan sai ga Uthman. Sai dai shi Uthman da an ka bashi bishara da aljanna sai ya ce kuma akwai wata musiba da za ta same ka, akwai jarabawa kamin mutuwa sai ta same ka. Sannan bayan Allah akwai wata jarabawa da addu'a ba ta kare ta sai ta abu. Shi ka tuna kina cewa ya abin ƙwayar to Allah ka sa wangana cikin abin da ya zaba maka wasu ya faru gare ko kana addu'a madadin ya zo maka yayi muni, to sai ya zo a taƙaice. A lokacin Usmanu da an san akwai abin da za a sai a ce a karanta Alqur'ani a sauka kar ta sami musiba, ba a yi ba, a yi kaza kar ta sami, a'a sai ta same shi. Sai da annabi ya bar duniya, sayyidina Abubakar yayi khalifa ya wuce, Umar yayi khalifa ya wuce, sannan shi Usmanu ya hau khalifanci, sa'an nan abin ya faru. Yana cikin gida 'yan tawaye suka sun kashe shi cikin gida ne. Kun ga da akwai abin da za a yi a kauce da an yi to annabi na rayu, an mai bashara kan da aljanna, amma sai ya ce tare da kuma jarabar ta same ka, kuma ta same shi. Don haka bayan Allah mu zan mutane masu tunani ko masu addini. Idan muna zuwa makaranta muna zaunawa, za mu ɗora ji daga bakin malamai abin da ke zuwa yana dawowa. Kada wannan maganganu muna ɓata kanmu, muna ɓata rayuwarmu. Sai ka ji musulmi yayin magana amma ko ba musulmi ba. Babu abin da ke kawo haka ille rashin zuwa makaranta a yi karatu ko kuma rashin kusantar malamai. To shine sai yake ce sai na Abubakar Siddiq, bari ya kai ƙarshen hadisin da Allah ya ce illa an ata'ahada zalika minhu, sai fa in na kula da shi kullum ina riƙe da shi, amma in dai zan saki to shi ko sai ya zanzaro. Mai annabi ya ce mashi sallallahu alaihi wa sallam, qala, shi annabi sai yake ce mashi, qala nabi sallallahu alaihi wasallam, lasta mimman yasna'uhu khuyala. To ai kai ba kana yi don girman kai ba, baka cikin masu haka ne. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, don kai kuskure kuma Allah shi ya yi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.